Jama'a, barkamu da warhaka, barkamu kuma da sake saduwa a daidai wannan lokaci, inda a yau insha Allah muna tafe da bayani dangane da Shiba Coin. Mutane sukan tambaya menene wannan Shiba Inu ɗin da sauransu. Wasu ba su sanya abin ya fara ba, kusan wani lokacin wasu sai abu ya shiga kasuwa, ya zo ya yi tsada, sannan wani yake iya san shi kuma yake ƙoƙarin ya je investing akan wannan abu. So insha Allah a yau bidiyo ɗin mu zai bayani ne dangane da wato ita wannan Shiba Inu ɗin, yaya take, menene ita, ya abun yake. So kalmar wannan Shiba Inu ɗin ce Shiba token is a decentralized token wanda aka create din shi a August 2020. Wanda ya create wannan coin din wani anonymous person ne, wanda a baya bayan nan an riga an san shi, wanda aka yi yake da suna wato Ryoshi a Shiba Inu. Ryoshi shine mai wato coin din Shiba Inu. An kirkira wannan coin din ne a ERC20 on the Ethereum blockchain and based on Dogecoin. Kun gane, lokacin da aka yi kirkira wato wannan Shiba Inu, a lokacin ya yi rebrand itself din shi, ya maida sunan wato a matsayin wato Dogecoin Killer. Ina fata an fahimta, wato Dogecoin Killer. Sannan a lokacin da aka kirkira wato shi wata Shiba Inu token ɗin nan, ba shi da wani contract utility, ba shi da wani smart contract utility, kuma sannan ba shi da wani back by any asset or right. Wanda ake nufi a nan shine a lokacin da aka kirkira wato shi wannan Shiba Inu din, a lokacin da yake ba a yi shi domin wani wai right ba ko wani a ce use case da yake nuni da cewa ga abin da wannan coin ɗin takamaimai yake representing. An yi shi ne ina ga a matsayin kawai dai abubuwan da is a transferable token, wanda zaka iya kai transfer din shi, kai accepting din shi, wannan ya accepting din shi kafin ya zo ya zama wani abu. Wanda muka duba yanzu, tunda muna gab da mu shiga August, which is gobe, za mu ga cewa Shiba Inu ya shiga total of one year creation lokacin da aka kirkiri wato shi wannan token na Shiba Inu, wanda a lokacin da aka kirkire shi ba a yi shi domin wani use case da yake nuna cewa wannan Shiba Inu din ga abin da yake representing, wannan shi coin din ga yanda yake, ga wani use case din shi, wani abu babba. Ba a yi shi don haka ba ne ba wato shi Shiba Inu din. Kuma ga baya wasu sun yi bayani akan cewa lallai Shiba Inu a lokacin da aka create din shi a August, model of Dogecoin aka yi ke amfani ko kuma ake mai lakabi da wannan, wanda aka kira shi sa another cryptocurrency by the anonymous founder known as Ryoshi, wato shi wani founder din. On May 13, Vitalik Buterin ya yi donating more than 50 trillion Shiba, worth of 1 billion US dollars currently, wanda ya yi donating din shi to Indian COVID-19 Crypto Relief Fund. Su ne waɗannan wanda ya janyo faduwar Shiba token a lokacin da wato ya yi nasarar zuwa all time high din shi da ya zo ya wannan tsada. Wanda muka duba a lokacin da wato Vitalik Buterin ya yi donating more than 50 trillion worth of Shiba, ya tura su zuwa ga ya yi donating din shi, wanda wannan adadin wato wannan 50 trillion ɗin nan shine daidai da worth of 1 billion US dollars, shine ya yi donating din shi to the Indian COVID crypto, kun gani, India COVID Crypto Relief Fund. Su ya tura mu wannan worth of Shiba din, sannan ya tura musu wannan wato Shiba din a matsayin wato shi gudunmuwan shi na COVID-19 da aka dinga yi, wanda mun sani mu ma a nan a Najeriya wasu suka dinga bada kuɗaɗe. Mun samu cewa labarin cewa lokacin da aka shiga lockdown ɗin nan, waɗanda suka dinga bada kuɗi akwai Dangote na ciki, akwai irin su BUA da sauransu, manya-manyan mutane wanda suka dinga ba gwamnatin ƙasa kuɗi. To shi ma a wannan lokacin nan sai ba da wato wannan kuɗin, worth of that money, zuwa ga Indian COVID Crypto Relief Fund ɗin su, wato na Crypto Relief Fund, wanda nan ake tura kuɗaɗen da ake amfani da su a wajen kaban kama da crypto ɗinka a matsayin relief fund, domin ya zama da cewa ya isa ga gwamnatin ƙasar. So wani exchange ne a lokacin suka fara? Akwai lokacin da aka bada wannan, akwai WazirX Exchange, akwai irin su KuCoin, akwai irin su Coinbase, akwai Probit, akwai Global, akwai Coinbase, akwai Wazir, akwai Binance, akwai Crypto.com, akwai Huobi, akwai OKX, wanda mun sani akwai Coinbase masu ma suna ɗaya daga cikin da suka accepting shi ba a lokacin da aka fara a wannan canje-canjen nashi, wanda currently da faduwar crypto ta zo ta janyo wa Shiba coin shi ma ya zo yi muguwar faɗuwa. After da faduwar da ya janyo na wato relief fund da aka je aka tura, wanda tun da an tura wannan kuɗaɗen, wasu za su yi swapping a domin an sa waɗannan kuɗaɗen.
Kamar kai ne na zo na baka kyautar wani coins wanda yake da daraja a kasuwa, wanda za ka yi ka zo ka exchange din shi. To lallai ka sani cewa za ka je bayan ka exchange din shi, za ka je, ma'ana ka je kai dumping din wannan kuɗi domin a samu kuɗi a je a taimaka ma waɗanda suke based on marasa lafiya ko wani abu da yake faruwa, kamar yadda abin da ya faru akan wato wannan Shiba coin ɗin nan. So now sai kuma kwanakin nan sai aka zo aka fito da Shiba Swap, wanda Shiba Swap is a decentralized exchange which provide holders of Shiba Inu, waɗanda aka yi providing domin holders na Shiba Inu and its sister token Leash the opportunity to earn. Kun ga akwai wani Leash wanda mutane da dama wanda ba su san shi ba, shine sister token ɗin wato Shiba Inu, shine Leash, the opportunity to earn such and own an Ethereum. On July 16, on July 6, sorry, aka yi creating wato wannan shi Shiba Swap ɗin nan, wanda aka ba da opportunity ga irin su sister token ɗin nan, wato Leash, ga waɗanda za su zo su yi wannan abin nan ɗin shi. Shiba Swap went live, ya je ya shiga live. It launched with the ability wanda suka ba da provide liquidity a lokacin swap and borrow, stake within 24 hours launch. Shiba lokacin aka yi za a iya kai staking din shi Shiba Swap, and currently an yi locking total value na locked din shi wanda aka yi shine $1 billion, wanda da yana cikin liquidity an yi locked din shi currently 1 billion US dollars. So insha Allah a gaba za mu zo mu yi bayani akan what is the expected price da Shiba Inu zai iya zuwa a kwanakin nan, ko kuma wannan me ya kamata, a ina ne ya kamata ka invest inda zan insha Allah ya amfani da shi wajen wato a siya, wani coin ne ya kamata ka je ka yi siya a tsakanin coin da waɗanda za mu lissafa da dama insha Allah. So insha Allah anan zan dakata da wannan nake, sai an jima. Until then, happy trading and goodbye.